Da ƙarshe, ya ku uwana, kamar yadda aka saba, malamai suna ta faɗakarwa a cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya a dunkule tana buƙatar addu'a, saboda abubuwan da suke ta faruwa marasa daɗi. Kullum baka jin daɗi, abu mai daɗi yana faruwa sai dai mummuna. Ba daɗi, ba daɗi ya yi yawa. Ana cikin ƙunci, kayayyaki na masarufi da kayan amfanin mutane, komai ya lalace, sai tsada yake. Wannan abun wata 2 kana siyan sa ₦500, yanzu za ka iya samun sa 2,300. Komai da ka sani, ba wani abun da bai daga kuɗi ba. Kuma dukkan masifar tana karewa ne akan talaka. Ba control, ba control. Abubuwan sun wuce duk yadda kake tsammani. Tun ana magana ma har ma an gaji kawai. Duk wanda zai je sai wani abu yanzu a shago ko a kasuwa, sai abin da aka gaya maka. Dan yanzu mutane yan kasuwa ma sun je, sai a ce, "To yanzu kuma nawa abin yake?" Jiya ya siya, sai a ce, "Yanzu kuma nawa yake?" Saboda zai iya kana tafiya kaya su abin nan. Komai da ka sani, wasu suna amfani da wannan dama suna ta tara dukiya, suna ganin dama ce suka samu, saboda gwamnati ba ta iya mutane magana yanzu, ba za ta iya cewa a yi kaza ko kar a yi kaza ba akan farashin kaya. Abubuwa sun lalace. Kuma ita amfanin gwamnati shine ta sauƙaƙa wa mutane, shine amfanin samuwar gwamnati a cikin al'umma, mutane su samu sauƙin rayuwa. Albashin mutane baya isan su. Komi da ka sani al'amura sun lalace. Duk abin da ka saba kana zuwa ka siye shi, yanzu ba lalle ne in ka je za ka iya sayan sa ba. Wannan abu ne da yana buƙatar mu yi addu'a mu a matsayin mu na masu sallah, mu roƙi Allah, Allah ya taƙaita mana. Shi yasa annabi yana roƙon Allah cikin addu'o'insa, Allahumma, Allahumma rfa anna al-ghala. Me al-ghala? Tsadar abubuwa. Wal qahta wal zalazil wal fitan, girgirar ƙasa da fitintinu. Tabbas muna cikin tsadan abubuwa, tabbas abubuwa sun tsananta, sun kuntata fiye da yadda kake tsammani. Sai dai a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma duk wanda ka taba akwai uzurin da zai iya baka, kaza babu, ai an yi kaza, ai an rufe kaza, ai an yi kaza, an yi kaza, sauransu. Yanzu wani dan uwa yake gaya mun, dan kasuwa ne, yace yanzu gwamnati ta ce an buɗe wasu bodoji saboda a shigo da wasu specific kaya da gwamnatin ta yadda a shigo da su. To wasu yanzu 'yan kasuwa cewa suke, "Wallahi malam, gwandama ba a buɗen bai, an fi sauƙi," saboda damar da gwamnatin ta bayar yanzu a shigo da kayar, kuma damar ta tafi, saboda a da ɗin an fi samun kuɗin. Abin da ake nufi, masu wai kulawa da bodar a da sun fi samun kuɗi, tunda an hana a ba su kuɗi a wuce, a ba su kuɗi a shigo. Yanzu kuma an buɗe ba, to kaga ba buƙatar ka ba da kuɗi ka wuce ko ka ba da kuɗi ka shigo. To yanzu kuma ake gamuwa da ƙunci na ya za ka yi ka shigo da kayan naka, ko ya za ka yi kaza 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 sauransu. Wannan mu ya mu ne muke nukurkusan junanmu gaba ɗaya. Ba mamaki yanzu wanda yake bodan na watakila ɗan unguwarku ne ko ɗan garinku, yana nan yana ta sayan filaye da tafka tafkan gidaje yana ginawa, ana ba shi kuɗin bayan Allah yana sokewa, yana cutar da su. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya fa, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Kuma duk abin da aka tsananta ya yi matsatsi, ƙarshe dai talaka ne za ta faɗa mawa. Babu wani abin da za a sa shi a kunci wallahi bai shafi talaka ba, dole sai ya shafi talaka. Dan duk wanda ya je zai fidda kayansa aka ce sai ya bada miliyan kaza, to wannan miliyan kazan fa tana cikin lissafin kuɗin da ya sai kayan. Da haka in ya zo farashin da zai bayar sai ya fidda wannan miliyan kaza da ya bayar. Waye zai sai kayan? Talaka.